Ina so ku nuna mana jajircewa a cikin wannan gasa da muka shiga. Kun san gasa ce ba karama ba, gasa ce ta duniya. Ina so ku nuna hazaƙa domin mu zama na ɗaya a ciki. Dole sai kun nuna jajircewa. Ku biyun nan dole ku zan fara gaya mawa. Kun gane? Saboda ina so mu zama na ɗaya a ciki. Sai kun dage. Kun fahimce ni? Sannan da kai da ke da ku da ke duk zan zo kanku. Kun gane? So yanzu ina so wa'innan za su nuna mana rehearsal a gurin nan. Abin da muke buƙata, ku dan ba mu guri. Yawwa, ku dan ba mu guri sai mu gani abin da Allah ku yi ƙoƙari, saboda kun san ba gasa ba ce karama, ta duniya ce. Kun gane? Ita Nura, bari mu je da kai abin nan. Zan ba ku action. Kun gane? Don Allah ku nutsu. Idan mun je, saboda ku nuna mun jajircewa ku a gurin nan, kan mu zama ƙananan mutane a gurin. Ose? Marama. Action!
Ke kaɗai ce tauraruwar da ke haskake duniya ta. Ba ni da wani sauran sukuni har sai na same ki.
Ka sha gaya min wannan kalmar so 303. Ni kuma na sha baka amsa so adadin haka. Wai shin ana soyayya dole ne?
Haba Iftihal, wai shin me yasa ba za ki gane ba ne? Na riga da na faɗa miki cewa ke kaɗai ce zaɓi na. Kuma a kanki zan iya rabuwa da komi nawa.
Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Duba nan da kyau, Malam. Iftihal ta sha gabanka.
Kin ga Iftihal, na yi tanadin kyautatawa gami da girmamawa. A kanki zan iya rabuwa da komi nawa.
To na gadi a ƙasa, wai an ce makare ana biki a gidansu.
Ok, ai kuwa yanzu za ki shaida. Ke dai jira ni kawai na ɗan wani rabin lokaci.
Wow! Masoyina, dama ana samun irin wa'innan a nan ƙasar?
Kwarai kuwa masoyiya, ai tuni babban shagon da ke tanadar da kayan masoya ya yi tanadin kayan kyale-kyale ga rayuwar masoya irinmu.
Hakika na yarda kana so na. Tabbas.
To wannan kenan. Middin kuwa har kika yarda da ni, kin riga samun kala-kala daban-daban irin wa'annan daga gare ni.
Cut. Gaskiya aiki ya mun, na ji daɗin wannan abun. Ke Iftal, ana neman ki. Kai Nura, ka same ni a ofis. Yawwa, ina son ganin ka.
Oh, wallahi wallahi kin burge ni, kin tumaki 100%.
To ya kaga acting din nawa?
Kai, gaskiya kin burge ni wallahi, kin yi acting, kin tumaki 100%. Abokina ya ganta ne.
Wallahi ba abin da ya mu.
Gida kuka yi?
Gida muka yi.
Muje.
Ya mu je mana, kai yarinya ta iya acting ka zo kana mana mu je mana.
Ni bari in shiga ciki sai in kira ta ku gaisa ko?
To shikenan baby na.
A'a tsaya. Kai fa ka san sauri muke yi fa. Dan Allah mu yi sauri mu tafi mana.
Haba abokina, saboda baiwa Allah nan fa muka biyo ta nan fa.
Shikenan, ba zan takura muku akan sai kun shiga ba. Yanzu za ku je ku ɗauko motar ne.
To shikenan, baki da matsala, idan kin ce kice ina gaishe da ita, kin ji ko?
Za ta ji.
Budurwar kama ta fi ka hankali.
Haba abokina, kake irin wannan kalan abu na Allah. Yanzu da abin da nake so da
Yanzu mu je kawai.
Ba mu Allah.
Ke, mu fa mun kasa gane miki. Na lura akwai wani takun saƙa tsakaninku.
Kin san cewa dai banza ba ta kai zomo kasuwa ko? Ni ma da wannan alamar. Husna, ya kamata ki faɗa mana me ke faruwa.
Zaki mana bayani ne ko shiru zaki kina kallon mu?
Kin san Husna da taurin kai, tana jinki ba taɓa ce miki komai ba. Husna, muna jinki, ya kamata ki faɗa mana me ke faruwa. Wai shin kuma waye wannan yaron ne?
Ni ba 'yar duniya ba ce da zan iya tantance ma'anar furucin mashayi wanda yake kallon wani a lokacin da yake son magana da wani.
Nura ke furta mawa duka maganganun nan da ya faɗa. Hakan ya sa muka fahimci akwai ƙulli a tsakaninku.
Abin da kuka fahimta kenan?
Dole ne zaki mana bayani, don kuwa furucin so abu ne mai tasiri a zuciyar yaro da babba.
Kun ga, ni fa har yanzu ba ku bani amsar tambayin da na yi muku ba.
Wai daman baki san Nura ɗan uwan Iman ba ne?
Cabɗijan. Yau akwai cakwakiya a gidan nan.
Gashin bai ji siga ba sai a ƙara. To ni ma bari in haɗa nawa.
To shi kenan. Ni da bakin ko kuma zan sha. Daɗina da ke Amira, cika siga a ti. Sigan ta yawa.
Yanzu wannan siga ta yi yawa a ciki?
A'a, siga ta yi yawa mana.
Ni ji da ke ma suka kamar bata ji ba.
An gaya miki kowa kamar ki ne? Shan zaƙi kamar sha zuma.
Mummy, ake ma ki da shan zaƙi kawai da yanzu dan kin ga kin tsufa ne shi sa ba kya sha.
Ta ko lokacin da na sha, da faffiya nake sha.
To wannan ma ai da faffe ne tunda na an sa shi a ruwan zafi.
Wato ba ki canza ba ko?
Zan canza mana, amma sai na tsufa kamar ki.
Wato kin mai da ni kamar kakakki. Wai shin ya ma labarin ƙawarki ne Ima?
Oh, Allah sarki, har kin tuna min da ita. Jiya ma mun yi waya ta ce in gaishe ki, kin ga na manta sai yanzu da kika mun magana.
Ai ko ina ansawa. Shikenan yanzu ba za ku sake haɗuwa da ita ba kenan sai a waya. Al'amarin Allah ya fi ga haka. Duk sanda irin haka ya faru, sai in tuna da lokacin da muka rabu da ƙawata tun muna 'yan yara.
Momi kenan, kika sani ma ko ni zan ma haɗa ku?
Ke shekarun fa da dama.
Momi, kina mamaki ne? Kin ga yanzu fa na kusan zama sele, kin ga ko zan iya haɗa ku?
Lallai ka. Akwa da na kira ki da 'yar baiwa. Sunan da rabon in kira ki da shi tun kina ƙarama.
Daman 'yar baiwa ce.